Alhamdulillah, faɗa ya ƙare tsakanina da 'yan Nijar saboda mai girma shugaban ƙasa Tchiani ya turo min sako. Jama'a.
A da zafi-zafi muke kawo muku labarin nan, shi sa muke so ku dinga mana liking da zafi-zafi, sharing, saboda update ne yake zuwa akan rigimar nan. To rigima dai ta ƙare kamar yadda kuke ji daga bakin Aminu J Town, amma akwai wani abu da aka lulluɓe a cikin wannan saƙon da aka turo, saboda shi ya ce shi ne mai ba da shawara ya tura wa Aminu saƙo, wato wani voice audio wanda shi wannan mai ba da shawaran ya zo ya nemi lambar wato Aminu J Town, ya turo masa da audio mai wajen minti 1. Za mu sa muku a ƙarshen bidiyo na, amma za mu ɗan yi muku bayanin yadda abubuwan da suka kasance, inda wato wannan mutumin yake yin bayani cewa shi ne mai ba wa shawara wato shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani wajen wato matsalar tsaro da dai irin abubuwan da suke faruwa na tsaro, inda yake cewa Tchiani ne ya ba shi wannan saƙo ya tura wa wato Aminu J Town akan cewa da Allah a bar wannan maganar, waɗanda suke tankawa wato Aminu J Town mahaukata ne, ba masa cikin gari, 'yan gwagwarmayar CNSP kenan. To wannan magana ta jawo cece kuce da Aminu ya saka. Kaga wannan ba za a ce ta zo ƙarshe ba, yanzu ne ma aka fara wasan. Lallai wannan matter ɗin ta Aminu J Town da kuma mutanen Nijar abu ne wanda ya ɗauki zafi, inda muka ga wato manya-manyan 'yan social media na Nijar suka ɗauka ana ta dai yaɗa wannan abin, ana ta ɗura-ɗuran ashar, ana ta dai cin zarafi. Lallai wannan abu ya kamata a tsaye da shi, inda muka ga su Habibu, su Bubi da sai sauran manya-manyan dai wato artist da kuma 'yan social media, 'yan gwagwarmaya sun fito suna kafa Aminu J Town, suna faɗan maganganu. A ɓangare ɗaya dai wasu sun ce wannan faifan audio da ya fito ba faifan audio ba ne, kawai wani mutum aka samu ya je ya yi maganganunsa, kawai Aminu J Town ya samu dai aka sa dai aka turo. Gefe ɗaya kuma wasu suna ganin Aminu J Town ɗin ya ma rena Nijar ɗin ma da ya yi haka. To a lallai wannan magana na san za ta ɗauko, za ta yi tsamari, saboda wannan rigima ce gaskiya da Aminu J Town ya ƙara takalowa, saboda wannan ba zai yiwu a ce daga Tchiani ba ne ba har a zo a nemi Aminu J Town a zo a ba shi haƙuri. So kaga wannan rigima ce ba mu sani ba ina dai za ta tafi, amma kuma dai menene, za mu ci gaba da kawo muku yadda za ta kaya da mutanen Nijar ɗin da kuma Najeriya da duk irin abubuwan da ake ciki. Amma me kuke gani wannan Aminu J Town yake nufi? Ku rubuta mana a comment section.